Inda mazauna yankin ƙaramar hukumar Maru da ke jihar Zamfara ke ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon hare-haren 'yan bindiga da ke wato da suke kai masu na tsawon makonni. Sun ce da cikin 'yan makonnin nan 'yan bindiga sun halaka mutane da dama, ciki har da jami'an tsaro na sa kai. Jihar Zamfara dai ta daɗe tana fama da matsalar rashin tsaro, inda ake fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga da masu satar mutane. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Al'ummar garin na Ɗan Kurmi da ke yankin ƙaramar hukumar ta Maru sun ce 'yan bindigar da sun matsa musu da kai hare-hare ne, inda suke halaka mutane tare da ɗaukar wasu. Sun ce a 'yan makonnin nan 'yan bindigar sun halaka kusan mutum 20, ciki har da jami'an tsaro na sa kai na askarawa, tare kuma da waɗanda suka tafi noma, wanda suka ce hakan na jefa damuwa da fargaba a zukatan al'ummar yankin. Wani mazaunin garin na Ɗan Kurmi ya ce harin da 'yan bindigar suka kai a baya-bayan nan a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan ya tilasta wasu daga cikin mazauna garin barin gidajensu, inda suka yi hijira zuwa jihohin da ke makwabtaka da su.
'Yan bindigan nan suka kawo mana hari, suka kashe mana mutum uku, kuma suka ɗauke mana mutum shida. Mun yi magana da su ta akan abin da za a ba su su sako mana su. Akwai wasu amman can waɗanda aka ɗauka kwanukan baya. Daga dai sallah zuwa yanzu an ɗauki mutane da dama waɗanda har yanzu suna hannunsu, ana kan tattaunawa da su.
To kamar ba ku da jami'an tsaro ne a yankin?
Wallahi akwai jami'an tsaro, amma jami'an tsaron gaskiya ba su da kayan aiki, saboda jami'an tsaron ba su da mota.
Amma kun yi yunƙuri na sanar da su cewa ga wannan harin da aka kawo?
Mun sanar da su ƙwaran gaske, sun dai kira sama, to kuma daga sama ɗin babu wani ɗauki da aka kawo musu balle mu. Akwai askara da aka kashe mana guda bakwai, kuma akwai bijilanti waɗanda suke ba na gwamnati ba, suna dai kariyar garuruwa ɗaya ne, su ma an kashe mana guda huɗu. Mutane suna cikin fargaba, don wasu yanzu haka wasu sun kai Neja, wasu kuma sun yi a jihar Kebbi wurin ɗan wuraren da za su ɗan noma su samu abincin da sun kaci, idan nan bai nomuwa gare mu.
Shi ma dai wani mazaunin yankin ya ce saboda tsanantar hare-haren da 'yan bindigar ke kai musu a kusan kullum, har yanzu suna fargabar fara yin noma.
Sai dai ɗaya bayan ɗaya wanda mutum ya iya tunawa su zo su kashe mutane, su ɗauki wasu su yi daji da su. To kamin a kawo irin wurin jami'an tsaro, ɓannar da suka yi sun riga sun yi abin.
Kamar ya yanayin zamar ɗarɗar yake a nan yankin naku?
Zaman ɗarɗar dare da rana ciki ake. Tunda kaga sun hana mutane su noma gonakinsu, bakin ƙoƙarin da mutane ka yi su ɗan kare gidajensu. Muna fata gwamnati ta taimaka, saboda munan yammacin Ɗan Kurmi ganin muka yi gwamnatin kamar bata san rikonta ya kawo wanga yankin ba. Yanzu nan maganar gada muka yi da kai, in haura ni gabas ko kudu ba ni cin kilomita guda, wallahi ban haɗu da barayi da bindigogi ba.
DSP Yazid Abubakar shine mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara, ya ce ba su da masaniya faruwar wannan lamari, amma zai bincika, sai dai har ka lokacin haɗa wannan rahoto bai ce komai ba. Wannan dai na zuwa ne yayin da ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a Najeriya, musamman ma a yankin arewacin ƙasar, duk da cewa hukumomin tsaro a Najeriya na cewar suna samun galaba kan yaƙi da 'yan bindigar da halaka wasu daga cikin manyan su. Har yanzu 'yan bindigar na ci gaba da kai hare-hare tare da garkuwa da mutane a yankunan. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.